Alaihi wa alihi wa sallam. Wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, rasuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa tuwfiya wa huwa ibnu 63. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi wafati, ya rasu yana da shekara 63. Waƙila 65. Wasu malamai sun ce yana da shekara 65. Waƙila 60. Wasu malamai suka ce a'a, manzan Allah ya rasu yana da shekara 60 cicicif. Wal awwalu asahhu, amma magana ta farko ita ce tafi inganci, cewa dai fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bar wannan duniya yana ɗan shekara 63. Wa tuwfiya sallallahu alaihi wasallam yawmal ithnaini hina ishtadda duha. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati a ranar Litinin, lokacin da hantsi ya fara yin zafi, ko lokacin da hantsi ya yi zafi. Lithnatai asharata laila khalat min shahri Rabi'in al-awwal, wato a yini na 12 a cikin wannan wata na Rabi'ul Awwal, wanda darare 12 sun shuɗe a cikinsa. Wakila, wasu malamai suka ce lilailataini khalata minhu, a'a, manzan Allah ya rasu ne a rana ta biyu a cikin watan wato Rabi'ul Awwal, tunda an ce lilailataini khalata minhu, darare biyu da suka shuɗe a cikin watan kenan. Kenan kaga yini biyu, domin dama dare shi ke fara zuwa kafin yini. Yanzu wannan daren dare ne na gobe Alhamis. Wakila, wasu malamai suka ce listihlali shahrin Rabi'in al-awwal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ne bayan an ga bayyanar jinjirin wata na Rabi'un al-awwal. Amma dai babu shakka maganar da ta fi shahara shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu a 12 ga watan Rabi'un al-awwal, domin malam ya sauke namba ga ta nan, namba 2, ya ce qala Ibn Hajarin, Ibn Hajar ya ce wa kanat wafatuhu yawm al-ithnain bila khilafin min Rabi'in al-awwal. Wa 8, shafi na 736. Wa akthar al-ulama ala annahu al-yawm ath-thani ashara min. Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa yini na 12 a cikin watan Rabi'ul Awwal manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati. Allah ka ƙara daɗin tsira da aminci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce, wa dufina lailatal arbi'a. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, to an kuma bizne shi, an rufe shi a ranar Laraba. Wakila, wasu kuma malamai suka ce lailatal thulatha, a'a, an rufe Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar Alhamis, a ranar Talata. Sai malam ya namba ga ta nan a ƙasa, ya ce wa rajjaha Ibn Kathirin wa ghairuhu annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dufina lailatal arbi'a. Unzur Albidaya wan Nihaya libni Kathir.
Sai dai al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir ya ce a'a, ya rinjayar da cewa lallai an rufe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar Laraba ne. Wa kana muddata illatihi 12 yawma. Manzo Allah ya ɗauki tsawon kwana 12 yana fama da rashin lafiya. Wakila, wasu malamai kuma suka ce 14 yauman. A'a, ya yi kwana 14 yana rashin lafiya sallallahu alaihi wasallam kafin Allah ya karɓi rayuwarsa. Wa ghassalahu Ali ibn Abi Talib, wa'inda suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanka bayan wafatinsa akwai Aliyu ɗan Abi Talib, wa ammuhu al-Abbas, da kuma baffansa al-Abbas ibn Abdul Muttalib, wal Fadlu ibnu al-Abbas, da al-Fadl, Fadlu ɗan Abbas, wa Qutham ibn al-Abbas, da kuma Qutham ɗan Abbas, wa Usamatu ibn Zaid, da kuma Usama ɗan Zaid, wa Shuqran maulayahu, da kuma Shuqran wanda asali bawa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan wafatin mahaifinsa da aka dawo yaƙin Badar manzon Allah ya ‘yanta shi. Wa hadarahum Aus ibn Khuwaili al-Ansari, sai wani sahabi da ake cewa Ausu ɗan Kuwail ya same su, wanda yana cikin mutanen garin Madina. To wa'innan mutane guda shida su suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanka bayan wafatinsa. Aliyu ɗan Abi Talib, Al-Abbas ibnu Abdul Muttalib wanda baffansa ne, ɗan uwan mahaifinsa ne, sai Al-Fadlu ɗan Abbas, sai Qutham ɗan Abbas, Usama ɗan Zaid, Shuqran da kuma wannan da aka ce ya zo daga baya. Mutum shida su suka wanke manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa kuffina fi thalathati athwabin, an yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam likafani a cikin kaya, wato sutura guda uku, kamar dai yadda muka san ana ɗinka ko ana tsara likafani. Wa kuffina fi thalathati athwabin, an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam likafani ko an yi mashi sutura bayan wafatinsa a cikin likafani guda uku, sahuliya baldatun bil Yaman, wanda dukkaninsu 'yan ƙasar Yaman ne, ma'ana yadi ne fari wanda aka samo wanda ƙasar Yaman suke yi, kamar yanzu yadda ake cewa akwai ɗan China, akwai kaza, akwai kaza, irin haka dai. Laisa fiha qamisun wala amama, babu qamis wato riga, kamar yadda kuma babu amama, babu rawani, ba wa manzon Allah rawani ba, kuma babu riga a cikin likafaninsa. Wa salla alaihi almuslimuna afdhadha, musulmi sun yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam sallah bayan wafatinsa a ɗaiɗaikunsu. Lam ya ummahum alaihi ahadun, ba wanda ya iya yin limanci, domin wani tashin hankali ne wanda sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ba su taɓa ganin irinsa ba tun da suke a duniya. Wafatin annabi sallallahu alaihi wasallam, duniya ta kiɗime, Madina ta yi baƙi, rayuwa ta yi ƙunci, yanayi ya canza, sahabbai sun ɗimauce, sun kiɗime, ba su ma san inda suke ba. Zubar hawaye kawai ake yi, hankali ya tashi, wasu ma sun fita cikin hayyacinsu, kamar irin su Umar ɗan Khattab, Sai da ta kai ya zare takobi ya ce bai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati ba. Balma duk wanda ya ce manzan Allah ya yi wafati, to sai dai waninsa. Har sai da Abubakar Siddiq ya samu labari, ya zo ya shiga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaye, wato ya buɗe fuskarsa, ya sumbace shi a goshinsa mai albarka sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, "Fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, mahaifina da mahaifiyata su zama fansa gare ka ya manzan Allah. Ɗibta hayyan wa mayyitan, ka rayu kana mai ƙamshi, haka kuma bayan rasuwarka ya Rasulallah." Sannan Abubakar ya fito, ya hau ko ya tara jama'a, ya ce, "Ayyuhan nas, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut." Sannan ya karanta ayoyi, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun," da sauransu. To da haka sahabbai suna wani yanayin da ba su taɓa tsintar kansu a jikinsa ba saboda rasa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai dai aka mashi sallah a ɗaiɗaiku. Wa furisha tahtahu qatifatun hamra kana yataghatta biha. A kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam an shimfiɗa masa kamar wani mayafi wanda yake ja. Manzon Allah ya kasance yana lulluɓa da wannan mayafi. Wa dakhala qabarahu al-Abbas, wa'inda suka shiga cikin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne kamar haka: akwai Al-Abbas Ibnu Abdul Muttalib, wanda yana cikin wanda suka yi mishi wanka. Wa Aliyun, akwai Aliyu ɗan Abi Talib. Akwai Al-Fadlu Ibnu Abbas. Akwai Qutham, wanda shi ma ɗan Al-Abbas ne. Akwai Shuqran. Wa utbiqa alaihi tis'u labinat. An rufe kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an rufe saman kabarinsa da ɓungaye guda tara, sallallahu alaihi wasallam. Sai bayanin yadda aka rufe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma bayanin inda aka rufe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayanin inda aka rufe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dufina fil mawdi'i alladhi tawaffahu Allahu fihi hawla firashihi. An rufe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin da Allah ya karɓi rayuwarsa, a gefen shimfiɗarsa, ma'ana gefen inda yake kwanciya. Malam ya sauke number 1, ya ce, akhraja Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi, Abu Isa at-Tirmidhi ya fitar da hadisi, an Aisha radiyallahu anha qalat, daga ummuna Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, ta ce, lamma qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ikhtalafu fi dafnihi, sahabbai sun yi saɓani kan ina za a rufe shi. Faƙala Abu Bakrin, sai Abubakar ya ce, sami'tu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shay'an ma nasituhu, ai kuwa na ji wani abu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ban manta shi ba. Manzan Allah yana cewa, ƙala, manzan Allah ya ce, ma qabadallahu nabiyyan, Allah bai taɓa karɓar rayuwar wani annabi ba, illa fil mawdi'i alladhi yuhibbu an yudfana fihi, face wurin da Allah yake so a rufe wannan annabin.
Kenan duk inda Allah ya karɓi rayuwar wani annabi, to nan ne kabarinsa. Udfunuhu fi mawdi'i firashihi, da haka ku rufe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daidai inda shimfiɗarsa take. Qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya ce, hadha hadithun gharibun, wannan hadisi ne garibi. Al-hadithul garib nau'i ne daga cikin nau'ukan hadisai da'ifai. Wa Abdurrahman ibn Abi Bakr al-Mulaiki yudha'afu min qibali hifzihi, kuma ɗaya daga cikin marwaita wannan hadisi, Abdurrahman ɗan Bakar al-Mulaiki, ana da'afa shi ta ɓangaren haddarsa. Amma kuma wa qad ruwiya hadha al-hadith min ghairi hadha, ko wa qad, na'am, wa qad ruwiya hadha al-hadithu min ghairi hadha al-wajh, an ruwaito wannan hadisin ta wata fuskar da ba wannan ba. Farawahu ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ruwaito shi, an Abi Bakr as-Siddiq, daga Abu Bakr as-Siddiq, an Annabi sallallahu alaihi wa sallam aida, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dai. Qala al-Albani rahimahullah, al-Imam الشيخ محمد ابن ناصر الدين الألباني والشيخ محمد ناصر الدين الألباني ya ce, taqiban ala kalami Tirmidhi, yana yin taqibi akan maganar Tirmidhi na cewa hadisi na da'ifi. Qultu, Albani ya ce sai nace, lakinnahu hadithun thabitun, sai dai wannan hadisi hadisi ne tabbatacce, bima lahu min at-turuq wash-shawahidi, saboda yana da wasu hanyoyi da ya zo ba wannan ba, kuma yana da shawahid, wasu hadisai da ke ƙarfafa shi ko suke ba da shaida a kansa. To kaga dai kenan an rufe Annabi sallallahu alaihi wasallam a ina? An rufe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a inda ya rasu. Allah ka ƙara daɗin tsira da aminci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa hufira lahu, an yi wa manzan Allah ƙabari, wa ulhida, ko kuma an gina rami, wa ulhida, sai aka yi masa allahat, fi baitihi, a cikin ɗakinsa, alladhi, a cikin gidansa, alladhi kana baitu Aisha, wanda shine ɗakin Aisha. Lahat shi aka yi wa manzan Allah. Galibi nau'in kabarin da muke yi a nan ana ce masa shakku. Za ka ga idan aka gina ƙasa aka yi mata kwana huɗu, to kuma sai a sake yin wani ƙaramin rami a tsakiya, sai a saka mutum a ciki. Shi kuma lahat yadda yake, idan misali aka yi haka, aka yi haka, aka yi haka misali, kamar yadda nake zanawa ɗin nan, aka yi haka misali. To daga nan gefe sai a koma cikin ramin, daga gefe sai a yi rami haka, sai ya shiga ta haka kenan misali. To sai a sa mutum haka sai a rufe. Amma kaga mu namu tsakiya ake yi haka daidai wa daida, sai ya zamanto mutum yana kwance ne a cikin kabarinsa a tsakiya haka misali. Shi to shi amma lahad ba haka yake ba. Wannan shi ake cewa shakku. Wa hufira lahu, an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rami, ko an yi rami, an gina kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ulhida, an masa lahadu, fi baitihi, a cikin gidansa, alladhi kana baitu Aisha, wanda ya kasance a ɗakin Aisha. Thumma dufina ma'ahu Abu Bakrin wa Umaru radiyallahu anhuma. Bayan wani lokaci Abubakar ya rasu, shi ma aka rufe shi a nan. Sannan kuma Umar ya zo ya rasu, shi ma aka rufe shi a nan. Allah ta'ala ka ƙara yadda da su. To wannan dai haka al'amurra suka faru, ko da yake shi malam dama kasancewar yana summary ne, shi yasa bai faɗaɗa zance ba, amma in ka koma sauran littafai za ka ga yadda manzon Allah ya rashin lafiya ta ƙarshe da kuma abubuwan da suka faru da yadda ya rasu da yadda aka wato yi masa wanka, aka yi mashi sutura, aka bizne shi ko.